Afirka Gari Ya wanda yake cikin wato gabanin na sharhin jaridu, inda bakon tuni ya samu shigowa, wanda kuma ba baƙo ba ne a cikin dukkanin shirye-shirye mu a wannan gida, Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Fatima, barkamu da dawowa.
Barkamu da dawowa.
To yallaɓai, barka da shigowa na lokaci.
Barkanka da shigowa.
To ya ibada?
Alhamdulillah.
To masha Allah, alhamdulillah. Bari mu fara da cece kuce da ya faru a jihar Delta bayan kashe sojojin nan, da kuma matakin da ya biyo, da kuma yadda kafafen watsa labaran ƙasar nan suka ɗau ɗumi akan wannan lamari ɗin. Sannan kuma a ƙasar ta ɗauki ɗumi ne lokacin da su sojojin suka da martani dangane da abin da ya faru. Don haka na ga mutane musamman har da ƙasashen waje suna tofa nasu albarkacin bakin da yanzu ma kuma sai kafin a aune kuma an ƙara kashe wasu 'yan sanda mutum shida a wannan dai gari na Delta ɗin. Honorable, idan ka kalli wannan lamari na tattaɓa da tsaro, musamman ma hare-haren da ake kaiwa jami'an tsaron ƙasar nan, musamman ma a kudancin ƙasar nan, domin an fi samun irin wannan lamari a kudancin ƙasar nan maimakon wani yanki, me za ka yi cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abinda zan ce sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ƙasa ba ta taɓa rayuwa a ce ba hukuma, kuma duk mutumin da ya taɓa hukuma, babu tsarin mulkin da ya ce a bar shi, domin in ba hukuman shi ma ba zai zauna a gurin ba. Ai mutane mafi yawa ba tsoron Allah suke ji ba, tsoron hukuma ne. To yau in aka ce ana barin mutane suna ɗaukan doka a hannunsu, su je su tattaro su kashe sojoji, ba a yi musu komai ba, su sake zuwa su kashe 'yan sanda, kuma wai a ce duniya ta mai da hankali a kai. Ko da yake duniya tana tafiya ne akan dan mowa da dan bora. Ku ne Hausawa watakila za ku fi sanin wannan. Amma ba yadda za a yi a ce mutum ya ɗauki abu ya je ya kashe jami'an tsaro wanda suka ba abin da ya kai su gurin sai zaman lafiya, samar da zaman lafiya, kuma ka kashe su. Kamar mutum ne ya je asibiti ya kashe likitoci, ai majinyata ya kashe. To don haka babu ni ina gani ma an sassauta musu. Ina son ina tausayawa mutane, ina jin tausayin al'umma, amma ni na ga a hukumance ma an tausaya musu, domin mutanen Udi sun yi haka a Bayelsa, mutanen Zaki Biam sun yi haka a Benue. Lokacin na Obasanjo yana shugaban kasa, kuma mun ga irin matakan da sojoji suka ɗauka. Ba wai suna ɗauka ne na ramon gangayya ba ne, a suna ɗauka saboda a hana wani yi nan gaba. To idan aka bari mutane suna ɗaukan doka a hannu, ‘ya'yan mutane sun je don tsaron lafiya, dan kuɗin da ake biyan su ba wani kuɗin kirki ba, kai ka je ka ɗauki makami ko ka ɗauki wani abu ka kashe su, kuma a barka, kuma mutane su dinga cewa kada soja su rama ko kada 'yan sanda su rama. Ba ramawa suke ba. In wanda ya yi haka, ku kama yaran da suka yi haka, ku miƙa hukumomi a je a hukunta su in kuna son zaman lafiya. A nan jihar da aka haife ni, jihar Plateau, an kashe wani general na soja, aka jefa shi a ruwa. Ba abin da ba a yi ba. An je ana bincike irin ta zamani, aka gano inda yake. Kabilan da suka aikata haka suka fito tsirara da matan, sun ce in an taba wannan ruwan da ake bincike a kai, wani abu zai iya yi wiping ɗinsu gaba ɗaya, don haka kada a yi. Amma duk da haka sanda aka gano ga abin da ya faru. To don haka kuma har yanzu ba a hukunta su ba, amma ana kotu, ana kotu. To garin an bar waɗancan shi ya sa wa'annan suka yi, domin lokacin da wa'ancan suka yi a Odi da Zaki Biam aka musu, ba wanda ya sake wa soja ko 'yan sanda kisan kiyashi irin wannan. Ba ina ƙoƙarin hazzuka 'yan sanda ko sojoji su je su yi ba ne, a'a, ana tauna aya, ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Domin in aka ce kowa zai iya yin haka, ya je ya kama jami'an tsaro ya kashe kawai ya zauna a gidansa, kuma sai duniya su dawo suna goyon bayansa, ni ba na goyon bayan wannan. Duk mutumin da ya je irin waɗannan, a hukunta shi kamar yadda ake hukunta kowa bisa doka. Ba yadda za a yi a ɗibi 'ya'yan mutane a kai su, wani kawai ya je ya buɗe wuta ya kashe su. Ina tsammani shi Christopher Musa, shugaban tsaron ƙasar nan, ba zai yadda da wannan ba. Soja ne da ya yi aikin soja, ya san menene soja, ya san menene hakkin soja. In sojoji suka yi laifi, ai ana hukunta su.
Yanzu wanda ya je kai hari a ofishin 'yan sanda, headquarter 'yan sandan Adamawa, an dismiss nasa, an kakkama wasu su, an kai su abun nan. To in soja ya yi laifi an hukunta shi, ya in an yi wa soja laifi Gashi an kama To Ana su sun yi sai a hukunta su, kuma an musu sai a bari, su ba mutane ba ne?
Ga wanda ya kashe Sheikh Aisami ma a jihar Yobe. An kama su, an yanke musu hukunci.
To duk mutumin da ya ɗauki doka a hannu, ni ba na goyon bayan a bar shi, domin in an bar shi yana lalata gaba ne. A hukunta shi kamar yadda kowa yake in yayi laifi ake hukunta shi.
A Honorable, idan ka kalli wannan al'amari din, za ka ga kafafen watsa labarai manya-manyan da ake ji da su a ƙasar nan sun ɗau ɗumi sosai.
Sosai to.
A maimakon inda ce arewa ne yanzu, abun nan na Tudun Biri da aka yi, shiru kake ji, ba ma sake wannan maganan ba. Ɗalibai da aka kwashe ba ka jin ana sa, amma duk wani abin da ya faru a kudancin ƙasar nan an ringa yayata shi, ana maimaita shi a kafafen watsa labarai ne.
Ba mu da ƙarfi a sashen kafafen watsa labarai.
Kafafen watsa labarai.
Kuma yanzu yaƙin cacan baka ake yi. Wato shi yasa nake son a yi haƙuri da abin da zan faɗa. Malaman addini akwai gurin da za su dinga ɗaga ƙafa. Kada su ce haramun ne, haramun ne, haramun ne. Yanzu yaƙin cacan baka ake yi. Su dinga bari mu ma a samu ana yaƙin cacan baka. In abu ya same ka a gidanka aka yi shiru a kai, in ba ku 'yan jaridu kuka faɗa ba, ba wanda zai faɗa. To yaƙin cacan bakan nan fa akwai abubuwan da malamai su daina kaiwa mutane wuta a kai ko su abin nan su dinga, saboda yanzu 'yan kudu su ba wannan ne a gabansu ba, suna da inda suke yi su shigar da abubuwa. Abin da mu a arewa addini yana tasiri, kuma haka yana da kyau addini ya tasiri a jikin mutane, su san su ji tsoron Allah da sauransu. Mu komai muna danganta shi daga Allah ne, kuma haka Allah yake so. Komai ya faru da kai ka ce Allah ne, kuma Allah zai yaye maka. To amma idan mutum ya yi ganganci ko irin wannan abu ya faru, a dinga barin ku 'yan jaridunmu na arewa, a dinga bari ku yi nisa a kafafen watsa labarai na duniya, a dinga bari ku tafi can, mata da maza a bari su tafi, kada a dinga hanawa. Wato akwai abubuwa yanzu da nake yabon shi yariman kasan Saudiya, canji da ya kawo a harkoki na tun da ba tambaya na kai ba, magana ne je kan na haɗin kan musulmi.
Na haɗin kan musulmi.
Abu ne wanda yake da yake ta tasiri. In an ka fahimci dalilin da yasa aka kafa Al Jazeera. Ai ba an kafa Al Jazeera ba ne don ta yi ƙarfi haka. Sun kafa ta ne, Turawa da sun kafa ta ne don yaƙin farfaganda. Sai yanzu ta zamana ita ce kafa ɗaya wanda za ta yi balansin labari kuma ka tabbatar cewa ba son kai ba abin nan a manyan kafafen labarai na duniya.
Babu goyon bayan wani ɓangare.
To a dinga bari mu ba mu da ƙarfi a ɓangaren harkar sadarwa da jarida. A bari a dinga samu mu ma ana shiga sosai a sashin labarai da wasu al'amura na yau da kullum, a dinga shiga na duniya gaba ɗaya. In ba kana shigan ba, wasu ba wai suna ƙyale kawar da kai ba ne, a'a, ba a inganta labarin yadda za a shigar da shi. Yanzu in za ka bibiya kafafen watsa labarai ko local namu na nan na arewa guda nawa ne, duk sun mutu. Ba ƙarfi, ba yadda ake gudanar da su, duka sun mutu. Mutane na ƙoƙari. Akwai wata jaridan Hausa a yau, ina ji ta lokacin da aka yi kirkirta ya fi shekara 20 ko 20 da wani abu.
Gaskiya ta fi Kobo.
Su Gaskiya ta fi Kobo, tun ba a haife mu ba su suna nan. To kaga wa'annan ba a inganta su, a kuma nemi ƙwararru, a kuma bari mutane su tafi su shiga na duniyan, saboda a samu duk mu ma ana kaiwa irin waɗannan labaran.
Sosai haka ne. Gwamnatin Najeriya ta bayar da tirela 100 na shinkafa, dawa da masara a raba a jihar Kano. To ya ka kalli labarin duba da zakkan da aka je aka bayar a jihar Bauchi, wanda aka rasa rayuka na mutum huɗu, kuma a kwanakin baya aka rasa rayuka gurin raba abinci a jihar Nasarawa?
To Hajiya, barin fara daga jihar Kano. Idan ka ce ka kai trailer 100, ina tsammanin ko a Gaya ka kai bai ishe su ba. Saboda jihar Kano mutane sun kai mutum miliyan 20 da wani abu. To don ka kai waɗannan ba wani abu ba. Ni ba na goyon bayan irin ba da waɗannan abubuwa din. Mu yi kamar yadda ƙasashen duniya suke yi. Masu sauraro watakila ba za su fahimci abin da kake nufi ban kace ba ka goyon baya. Wato akwai hanyoyin da ake a sauƙaƙa wa mutane.
Ma'aikatan jihar Kano, ina tsammani ba su fi mutum 200,000 ba a cikin miliyan 20 da ake, kaga only 1% kenan Na ma'aikata.
Ƙwarai.
To akwai abin da ake yi, sai irin wayannan buhun shinkafa da ake saya buhu 80,000, dubu, sai a ce to ma'aikacin jihar Kano an sayar mashi a 15,000. Yawa, to wanda ba ma'aikaci ba fa, to shi kuma sai a kawo irin waɗannan a shigar da shi kasuwa. Idan mutum zai sayi 80,000, sai a ce ya saya a 20,000. A sawwaka, a zabge kuɗin. In kana son mai tsada, gashi can. In kana son mai arha, gashi can. A shigo da shi akai akai. A nan a karya farashin.
A karya farashinsa.
A nan ne nake kira, ko da yake shugaban ƙasar nan yana jin shawara, a bari a shigo da abinci, yunwa yayi yawa. In kada ya dinga sauraron manoma da Sunusi Lamido Sunusi na ƙarfafa shi cewa kada a bari a shigo. A bari a shigo da abinci, kada ya dinga sauraron, a shigo da abinci. Idan wuta ya kama gida, kada a ce fire service kada su kashe wutan, a kashe wutan tukunna kafin a zo a yi lissafin me za a yi. Yanzu yunwa ya shiga ƙasan nan, a mutane na fama, a bari a shigo da abinci. In ya wadata, gwamnati ta shigo da nata, ba wannan da za a je a ba wani dan kwangila je ana bayar buhu 100, buhu 200. A shigo da abinci da yawa, sai a ce ga na gwamnati, ko buhu nawa za ka je ka saya, amma kuɗinsa kaza ne. In aka kama kana sayarwa a kasuwa, ɗaurin shekara kaza ne. A karya shi, idan ya karya ya dawo. Yanzu kamar yadda na faɗa, buhu ana sayarwa 85,000, aka ce ga na gwamnati za ka samu 20,000, kuma an hana sayarwa. Yawwa, a zuba shi na wata 6 ka gani, za ka ga komai ya zaɓu. Na biyu kuma, a sauwaƙa wa mutane taki, ya zama na taki ya zo, a samu taki ya sauka. Taki ya sauka sosai, wanda manoma su samu su yi noma. A ce buhun taki, misali, a ce buhun taki 3,000 ne yuriya, wancan 2,500, wannan mutum zai iya sayar da buhun masara ya sayi buhun taki 10. Yawwa, to kaga manoma su ji daɗi su samu su yi noma.
Na'am.
Na biyu, maganar da kika yi na jihar Bauchi,
Bauchi.
Bauchi.
wani attajiri ne a cikin attajiran jihar Bauchi nake tsammani yake ƙoƙarin raba mutane gudumawa, za mu kira shi zakka a musulunce.
Zakka.
To ba na yaba masa sosai da yadda ya yi, amma gaskiya in za a yi haka a halin da ake ciki, a daina kiran mutane irin wannan. Ina tunani da abin da ya kamata ya yi, inda ni zan ba shi shawara ko da an nemi shawarar mu kafin ya yi. Akwai ƙungiyoyin addinin musulunci guda huɗu a jihar Bauchi, tunda ni dan jihar Bauchi ne na sani. Na san akwai Izala ɓangaren Kaduna, akwai Izala ɓangaren Jos, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Kadiriya, akwai Shi'a. To sai a nemi wa'innan malaman, shugabanninsu, misali a ce kowannensu ya kawo mutum 100, a yi rijistan su mutum 100, kuma a ji tsoron Allah a kawo mutum 100. Sai a ce to kowanne 'yan Shi'a ku kawo mata da maza mutum 100 masu mabukata, su yi layi a bawa shugabansu, a ƙirga na mutum 100, shi mai rabawan a bashi kamar 50,000, su a ce 10,000 10,000 su tafi. A ce ku 'yan Izala gashi ku kawo mutum 100, a ba su 10,000 10,000 su tafi. Wa'annan 'yan Izala B duka su ma a yi haka, 'yan Tijjaniya a yi haka, 'yan Kadiriya a yi haka, tunda an ce zakka ne wa musulmi ne kaɗai kenan.
Na'am.
Yawwa, to wanda ba musulmi ba in yana son ya taimaka musu, akwai shugaban kan na jihar Bauchi, sai ya kira su ya ce to kai ma kawo mutum 100 a ba su. In an kawo su sai a raba musu live, kowa yana gani. Amma a halin da ake ciki yanzu ka cunkusa mutane ka ce a yi a kan rabon ma za a iya samun matsala kamar yadda aka samu matsala.
Gashi
Amma ina tsammani gwamnan Bauchi jajirtacce ne, zai yi bincike ya ga menene ya kawo wannan matsala.
haddasa wannan.
Jiya da daddare na yi wa gwamna jaje da abin da ya faru da sauransu. Shi Shafa ban same shi a waya ba in masa jaje, tunda ya zo aikin alheri ne, abu ya bai yi tunanin haka zai faru ba.
Abin zai faru.
Amma duk wanda abun suka rasa yan uwansu, Allah ya gafarta musu, kuma sai a kiyaye gaba.
Amin duba.
Sai maganar Nasarawa da kika yi, wanda ya faru a Nasarawa.
Amin.
Ai duk abun watan bala'in na ƙarancin abinci da yunwa da tamuwa da ya shiga a ƙasan nan, ba Najeriya ba ne kaɗai, mun sha faɗa. Amma na Nasarawa watan akwai Abubuwa da ya kamata a hukumance a dinga gyarawa, ba muna zargin wasu ba ne, a dinga gyarawa. Duk yadda kai da mutane sai an samu matsala. Yanzu duk in ka fito yau ka ce ga abin da za ka yi, sai wani ya ce ai kai kuskure.
Sosai.
To kada ka dinga sauraron in kai kuskure, amma kada ka dinga sauraron mai adawa a kan abin. Duk alherin da za ka yi yanzu a ƙasar nan sai an samu wanda za ya kushe ka. Ina tsammani waɗannan abubuwa in mutane za su lura, za a samu sauƙi nan gaba idan mutum zai yi rabo.
Tabbas.
Yanzu Dangote na yi, su AA Rano duk suna yi, amma ba za ka ga an zo an haɗu ana samun irin waɗannan matsala ba. Abinda mutane ya kamata su yi koyi, su yi tunani, a halin da ake ciki ya wuce abin nan. Yanzu haka inda abin ya faru, mutane daga Wintin Dada da sauransu wanda za su zo ma kawai sai su hana ka sakewa, saboda ana cikin wani hali ne mummuna. Ina jajantawa al'umman jihar Bauchi da wannan abu bala'in ya shafe su, kuma ina kira ga nan gaba a yi abin nan.
Sosai.
Na tabbata mai girma gwamna zai sa a yi bincike, zai sa a yi bincike a duba wanda suka rasa rayukansu, kuma Allah shi gafarta musu.
Ɗauki matakan da ya dace.
Amin. Duba da maganan yunwa kuma da kai, jaridar Leadership ta wallafar ta ce buhun taki miliyan 2 da biliyan 100 da CBN ya bayar za a daidaita farashin abinci. Yana nufin CBN ta bayar da buhun taki miliyan 2 da biliyan 100 saboda a daidaita farashin abinci.
To masha Allah, idan har CBN ta yi haka, idan har ta yi haka, in ba mu 'yan siyasa ne, in ba siyasa ba ne, idan har ko ta yi haka, to gaskiya ta taimaka.
Mm. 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 Mm.
Abin da nake so kuma a yi hukumomi, gwamnoni su yi da shugabannin ƙananan hukumomi, tunda su ne za a ba su waɗannan abu su raba. Don Allah kada su sa siyasa, wannan dukiya ne na ƙasa, ba dukiya ne na wata jam'iyya ba, ba dukiya ne na wani ba. A raba a kuma ko tabbatar ainihin manoma, ainihin manoma. Ina kira ga gwamnoni don Allah su ji tsoron Allah, su cire siyasa a rabon, su duba wanda ya cancanta a bashi. Kada ka duba baya jam'iyyanka, kada ka duba shi ba ka ce a ko bako ne, amma ai manomi ne a jiha.
Mm.
Tun da haka ne, don Allah idai gwamnati ta yi da gaske, na tabbata zai tafi hannun gwamnoni, zai tafi hannun ciyamomin local government.
Mm.
To don Allah su cire siyasa, a ajiye siyasa, a dubi ainihin manoma a ba su. Don in ba a ba ainihin manoma ba, aka da ba wasu sayarwa za su yi sai yadda da tsada.
Mm.
Amma a ba ainihin manoma. Tsohon shugaban kasa Buhari ya yi ba da irin wannan Anchor Borrowers ma a birnin Kebbi, wanda har yanzu kuɗin bai fita ba, an ba wasu a kan harkar noma da sauransu. Wasu suka je suka yi ta ƙara aure, wasu suka yi wasu abubuwa, wasu suka je kawai ya fara wani gini wanda ta fi ƙarfin samunsa, wani ya sayi mota.
Mm.
Waɗannan duk shirme ne. In an baka akan noma, don Allah ka tsaya ka yi a harkar noman nan.
Noma.
Shi Central Bank Governor in zai bayar, in za a raba, tun da dukiyan ba nashi ba ne, na al'umma ne. In za a raba ya shiga hannun gwamnoni, a tabbata an yi wasu dokoki wanda zai taimaka wa abun. Yanzu mun shiga damina, tun da mun shiga damina za a fara noma. A cire siyasa kwata-kwata, gwamnonin nan su cire siyasa kwata-kwata kwata-kwata. Yanzu in ka riga ka zama shugaba fa, maganan siyasa ya ƙare, maganan gwamnati ne. Ba ruwanka da wannan bai yi ka ba, wannan ya yi ka. Maganan gwamnati ne kawai, ka tsaya ka yi wa mutane adalci, shine mutane suke buƙata a yanzu.
Sosai haka ne.
Baya ga wannan, makalli sanarwar da ita hukumar jin daɗin ta alhazai ta ƙasa ta fitar na ƙarin kuɗin aikin hajjin bana da kusan miliyan 1.800, wanda a yanzu haka kusan wato hukumar ce mahajjaci zai biya aƙalla kusan naira miliyan 6 da wasu ɗigwanni wanda za a yi na bana. Shi haka kalli wannan al'amari duk da ma da an ɗaura alhakin abun kan hauhawar farashin dala.
To waton abubuwan da ke faruwa, akwai wasu matsin lamba da ke can ƙasar Saudiya wanda su hukumomin alhazan sun sani. Kuma akwai wasu harƙalla da ake yi a ciki wanda in ba ka cikin system ɗin ba za ka gane ba, tunda ba ma ciki ba za ka gane ba. Yanzu ba mutumin da zai koka akan ce dala ne ta yi tsada. Don a yau ɗin nan ina jin dala 1,300 da wani abu ne daga 1,900.
Na'am.
Kaga yana sauka ne, bai kamata ya haura ba. To bai kamata kuma kuɗin alhazai a ce an sake samun wani ƙari ba. To wannan ni ba malamin addini ba ne, amma mai sauraron malamai ne. Yawanci malamai sun faɗa cewa manzon Allah ya ce ku tafi haji kafin a hana ku. To watakila waɗannan shine hanyoyin hanawan. Yanzu wane ne yake da miliyan 6? Ina roƙon ga waɗanda sun sha tafiya karon nan su yi haƙuri. In kana da kuɗin ka biya ma wani ya tafi. A halin yanzu ma wannan kuɗin miliyan 6 nan, ina tsammani za ka iya taimakawa wasu a zuriyanka in dai kai ka tafi. Halin da ake ciki yanzu, a cire wannan kwata-kwata, a cire wannan kwata-kwata, a duba halin da ake ciki. Miliyan 6 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Miliyan 6 a halin yanzu akwai ƙauyen da duk in ka je ka tattara su ba miliyan 6. To ba ƙaramin kuɗi ba ne. Amma gwamnoni na san yanzu za su yi amfani da wannan daman su biya wa mutane aikin haji da sauransu. Ne ina tunanin kada ka ɗauki kuɗin al'umma ka biya wa mutane aikin haji a yanzu. Wannan kuɗin ka yi wasu ayyuka da shi. Ita hukumar alhazai ta ƙasa, zan dawo kan takacin kan shugaban ƙasa musulmi ne, mataimakinsa musulmi ne, a zauna ministan harkokin waje musulmi ne, a zauna a yi bincike a gano me ke faruwa a wannan gurin. Ba yadda za a yi mutum ya tashi kawai ya wayi gari ya lafta mutane waɗannan kuɗin. Miliyan 6 ba ƙaramin kuɗi ba ne. A zauna a yi tunani menene ya kai ga wannan tsadan. Abin da ya kai ga gidan haya ne a Saudiya ya yi tashin gwauron zabi, ko dalan mu ko kuɗin mu ne sake faduwan daraja, tunda kuɗin mu darajansa na tasowa yanzu, ko tikiti ne.
Ko kuma tikitin jirgi ne.
A duba a ga menene ya yi wannan tsadan. Idan wanda ya yi tsada, in dai tikitin jirgi ne, sai ku canza kamfanin jirgi. Ba dole ba ne ku nemi akwai hanyoyin da za a bi na sauƙi. Ba dole ba ne a yanzu a ce ai da kake ce miliyan 6 da wani abun, ai ina ganin ya kai wajen miliyan 8 ne.
Ya kai.
Yawa. To wane ne zai ɗauki miliyan 8 yanzu ya je aikin haji? To sai waɗanda suke jira gwamnati ta biya musu. Ina kira ga babban murya wa shugaban ƙasa ya duba yiwuwan ganin me ke faruwa a wannan gurin, a kuma tabbatar da cewa me yasa ya tashi. Ba wai kawai shi kenan daga an yi a biya mutane su kama hanya su tafi ba.
Na'am.
A'a, a tsaya a yi bincike a tabbatar cewa waɗanda suka ƙara kuɗin nan me yasa dalili.
Subhanallah.
Ba wai kawai a zo wani ko 'yan jaridu ku kira wani ya zo ya zauna ya gaya wa mutane tatsuniya, gashi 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 ga dalilin da ya sa muka ƙara shi kenan sai a ce ya tafi ba. A hukumomi su tsaya su bincika su tabbatar cewa abin da suka faɗa gaskiya ne. Amma ba wai kawai za a zo a sa mutane su ɗauki miliyoyin kuɗi don wane ne zai tafi yanzu? A kusan miliyan 8 ne. Kuma ba dalili. Dalar nan sauka take yi, kuma Allah ya yarda ba za ta sake tashi ba. Allah ya yarda. In Allah ya yarda ba za ta tashi ba.
Allah ya sa.
Domin ba yadda za a yi, balle ma yanzu za ka yi tafiya. Mun kawo shawara cewa idan mutum zai tafi Saudi yanzu, a yi masa canjin kuɗinsa da riyal.
Na'am.
Ba wani maganan dala. In za ka tafi Germany a maka canji da kuɗin Germany. In za ka tafi South Africa a maka canji da kuɗin South Africa. In za ka tafi kowane ƙasa a bar maganan dala. In za ka tafi China a yi maka da yuan. Duk a bar maganan dala. A canza musu da riyal
Na'am.
ba dala ba. A canza musu da riyal a bar maganan dala. To menene za a sa mutane su yi ta bin tsada?
Gaskiya ne.
Ina gani na lokaci yayi da dole hukumomi za su tashi tsaye su bincika waɗannan gurare, kuma idan an samu wani da laifi a hukunta shi.
Na'am, to ina ga daidai wannan lokaci Fatima saboda lokaci.
Za mu je To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin na shirin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kun dai ji yadda shirin ya kwararo bayanai tare da Honorable Umar Musa Gital, masani akan harkokin wato tattalin arziki, tare da sharhi akan al'amura na yau da kullum. Fatima, barkanmu da dawowa.
Barkamu da dawowa Malam Abdul.
To Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka.
Barkamu da dawowa Malam.
Kafin mu kai ga ɗaukan kiraye-kiraye masu wato kallo, bari mu kalli wannan wato zaman doya da manja da ake a Kurugu Da ke karamar can Sokoto, inda aka samu hatsaniya tsakanin wato Hausawa da kuma wato Fulani, wanda ta kai ga har an samu wato asarar rayuka mutum huɗu, wanda mun san cewar an sha fama da tun kafin matsalar tsaro ta taɓarɓare haka, an sha fama tsakanin makiyaya da manoma a arewacin ƙasar nan da dai makamantansu. Haka ne idan ka kalli ceto ɗaliban nan da aka yi 137 kamar da ita rundunar sojojin ƙasar nan ta tabbatar, wato me za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato wannan rigima na Sokoto, wato abun Allah wadai ne. Idan musulmi zai ɗauki makami akan ɗan uwansa musulmi su yi faɗa wai akan ƙabilanci, to ai kaga abu ya lalace a garin da Shehu Usmanu ya fito. Mun yi ta kiraye-kiraye akan akwai wata mata wanda dama kullum tuni tana hura wutan gaba tsakanin Fulani da Hausawa. Tana zagin shugabannin addinai da sauransu, ta ce ita Bahaushiya ce. A lokacin mun ta ganin irin wannan zugan zai zo ya haifar da abubuwa marasa kyau. Ba yadda za ka iya bambanta Bahaushe da Bafulatani. To abin da yake ba mu haushi da tsoro shine idan aka bar abin ya yi nisa, ba za a ji daɗin shi ba. Fulani, yan uwana Fulani, sunansu ya yi kauri a halin yanzu saboda ɓatattun da suka shiga suna kidnapping, suna wasu abubuwa marasa kyau, sun kawo kyama a cikin kabila, wanda ma shi kabilan Bafulatani ne yana jin kunya ya ce shi Bafulatani ne saboda abubuwan da suke yi. To amma shugabannin Fulani na ga sun ɗauki mataki a kan irin waɗannan abubuwan da wasu suke yi, suke ɓata suna. Na biyu shine su waɗanda suke cikin wannan abun su sani cewa fa idan suka wulaƙanta wanda suke da zama suka kona fa, ba mai musu abu nan. Duk inda suka je gudun hijira ne. Dan ba su san gudun hijira ba. Mu da muka zauna a Gabas ta Tsakiya mun san menene illan gudun hijira, mun san menene ta'adin da Boko Haram ta mana, mun san halin da yan uwanmu suka shiga, mun san halin da yanzu wani sun watse sun rasa inda mai arziki ya dawo yana tura ruwa yana sayarwa saboda fada. To don haka wannan ba daɗi, bai kamata a ko ina ne ma bai kamata a ce an yi ba, balle a jihar Sokoto. Ina kira ga su don Allah su ana azumi a ce kuna faɗa akan kabilanci, akan abin da ba zai fice ku ba. To don wannan abu idan aka ƙyale, a bincika a ga su yake da hannu, a hukunta su. Kullum ni ina kira cewa a hukunta mutane ɗin nan saboda a samu zaman lafiya ne. In ba a hukunci ba za a samu zaman lafiya ba. Na biyu, magana da kai na Kuriga, waɗannan da sojoji suka ceto su. To alhamdulillahi, ko ma ya aka yi aka ceto su, mu dai mun yi farin ciki a ceto waɗannan yara. In ka gansu abin tausayi, ƙananan yara, abin tausayi, abin kuka, abin kuka, abun kuka, abun tausayi. Kuma wai a cikin waɗannan halin shine zaka ji wani malamin addini ya fito ya dinga ce wai a sasanta da waɗannan masu yin irin waɗannan abubuwa. Kana malamin addini ka fito ka ce ka dubi ko waɗannan yaran hakkin su mana, ka dinga ce wai su Turji an cutar da su ne. Me aka musu? Ka ce wai yan Niger Delta an musu ahuwa, an zauna da su, an sasanta. Niger Delta fa su suna yin nasu akan dukiyansu ne da kasansu da ake a dalilin haƙan mai ake batawa. To waɗannan suna yi akan me? Me aka cutar da su akai? Sai dai ka ce wai ba a yi musu karatu ba. Ka shiga jejin ka je kana ce a karantar da su, sun saurare ka? Tun da ka fara yi sun zo sun daina. Yaushe za ka ce wai mutumin da ya ɗauki bindiga akan al'umma, yana fataucin mutane, yana sai da mutane, abin da suke yi, kai malamin addini ka san Fir'auna bai yi ba. Abin da suke yi Fir'auna bai yi ba. Ka zo kuma ka ce wai a bar su su ci gaba da irin waɗannan, wai a ba su kuɗi a zauna da su, a zauna su akan me? Ni ina goyon bayan a kashe su. Ba yadda za a yi mutumin da zai zo ya ɗibi ko akan waɗannan yara ƙanana, abun kuka.
Gaskiya.
Ban taɓa hawaye ba sai akan waɗannan yara, abun kuka.
Na sarki.
Abun tausayi. Kuma wai a ce akwai wani malamin da zai ce wai a zauna da su Turji, a yi me? Me aka musu? Wai a zauna da su, a sasanta da su, a biya, a zauna da su. Ai kada ma ka hada da 'yan Niger Delta da waɗannan. Idan kana da yara ka san zafin yaro. Muna roƙon Allah, addu'o'i da mutane suka yi Allah ya sa sun kuɓita, kuma muna gode wa al'umma da suka yi addu'o'i, kuma a ci gaba da addu'o'i duk waɗanda suke hannu. Yanzu bari in gaya maka, ba ma ka tambaye ni ba, akwai wani da ke a ƙaramar hukumar Toro a Gumau. A wani ƙauye muna kiran shi Gumau. Wannan bawan Allah aka je aka kwashe mishi 'ya'ya guda nawa.
Suka ce suna son miliyan 3. Ya da ƙyar ba da lafiya, matarsa ba da lafiya. Ya ɗibi da ƙyar ya ɗauki miliyan 3 ya kai, wanda ya kai miliyan 3 suka je suka kama shi, suka ce sai an kawo miliyan 6.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ran Laraban da ya wuce can aka sake su. Abin kuka. Mutumin nan ba da komai, ba da to kowannan hakkin mutumin ka cewa ya je a ɗibi kuɗi a biya wasu 'yan iska, 'yan kidnappers miliyan 6. Yanzu ya sai da gidajensa, ya sai da duk abin da yake yi, ya je ya kubuto. Yanzu ya zai zo ya zauna ya ji? To wannan shine muke kira al'umma, don Allah don Annabi, waɗannan mutane da suka addabe mu, suka addabe al'umma, suna cutar da mu, suna cutar da 'yan uwanmu, mu ci gaba da sa su addu'a. Muna cikin azumi, 'yan uwanmu Kiristoci ma suna cikin azumi na abin nan ɗinsu. To duk haka mu haɗu mu yi azumi, mu gaya wa Allah, tunda Allah ɗaya muke gaya masa kuma yana ji. Mu gaya wa Allah, Allah zai mana maganin wa'annan mutane.
Na ta wannan haka yake. Masu kallon mu, a yanzu kan zamu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka karanto, kana bakon mu ya mana fashin baki a kai. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinmu, ga kiranmu na farko a cikin shirin. Wa alaikum salam rahmatullah. Malam Bakar Hausa, barka da shigowa.
Abdul Fatah, tare da babban bako da aboki aiki na maka barka da safiya.
Barkan ka dai.
Mai magana da Bakar dan Hausa ne, Jafar Agwada Wura.
Na'am, muna tare da kai.
Abdul Fatah, na ɗan ji wani bayani ɗan guntu nake son sani. A shin a Kano ne kawai ake so a raba wannan tallafin na gwamnati ko duk Najeriya ne?
To yanzu dai abin da Fatima ta karanta mana ne a jihar Kano ne.
To ba damuwa, ya yi daidai. Ni Fatima har yau waje tun da wancan ta wuce wannan ta zo. Ga mu a jiha ɗaya, idan aka zo tallafin nan na abu gada in ba zan cika ba ta cika na wata amsa.
A to amma kuma ba su sukan da ake binta kuma fa wanda aka ciwo bashin Najeriya.
A ina?
A to ai ni yanzu bashin ya koma kanta tun da ban ci ba. Abdul Fatah, duka ta haɗa ta biya.
Aji baka da matsala. Ai kai dan uwana ne.
Babban bako ya yi shakki, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah.
To babban bako, bari mu koma baya. Ai maza koma kan maganar jami'an tsaro irin da ake kisan. Ina iya tabbata maka magana ba za ta maka daɗi ba, babu wanda ya saki hanya ko ya buɗe hanyar a kama kashe jami'an tsaro ba a kuɗi sai Janar Muhammadu Buhari. Don saboda idan da ba soja ba ne za a ce bai san darajar soja ba. Amma a matsayin shi na soja, a lokacin shi an ma soja kisan kiyashi ba ko guda ba. Yan bindiga da gangan bai taɓa ɗauka wani mummunan mataki kan haka ba. To kaga wannan shi ya ba da wannan dama wanda ko gobe al'umma suna zuwa, jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarin suna masu ganganci. To ni na yarda da ni a goyon bayana wallahi duk inda aka ma soja ganganci. Ai don saboda soja shi yana amfani da doka da oda, har yanzu dai da Najeriya ta lalace soja yana da doka. Ai yana da kyau duk garin da aka masa, yana da kyau a ce garin ya tashi aiki. Saboda a san matsayinsu, gobe wani ba zai ƙara yi ba. Amma Janar Muhammadu Buhari shi ya ɓata wannan abu, shi ya daina soja, shi ya wulaƙanta soja, har wani na ganin damar yana waɗannan abubuwa. To, saboda haka kamar yadda ya ce malamin addini, abubuwan da yake ai dama mutane sun yi magana an ce tsoron Allah ya fi karatu. To kaga shi karatun da ya yi ai ba mai ba ni tsoron Allah ba ne. Ya yi karatu amma babu tsoron Allah a cikin shi. Inda akwai tsoron Allah, abubuwan da yake faɗa wannan malamin ko kuma da inda ake son gaskiya ne, ai da an daɗe da gama da ba wannan labarin ake yi ba. Sai magana da yake kawo cewa Tinubu yana jin shawara, ina ganin wani rabin Musa shi ya manta Tinubu ba ya jin shawara. Magana na gaskiya ra'ayinka kake huɗu, idan Tinubu na jin shawara bai yiwuwa ya samu cikin hukuma da hawan shi a ce ba in dai baka san baka je ka zauna kujera ba, ka ce mutane za su sa ku matsuwa tun daga wannan ranar mutane na tsuwa ana faɗa mashi menene manuwar shi, menene ya dogara, menene canjin da ya kawo ma ɗan Najeriya da ya kada cewa cire subsidy nan ga manufar shugaban ƙasa bayan matsar da al'umma. Kuma duk jam al'umma ta koka cewa ya mai da abin nan, ya maida, kaga bai maida ba. To magana yana jin shawara nan na goge wannan bai ji. In kuma yana jin shawara ta ku yake jikan EFCC yadda kuke so a yi, to in haka ne kuke so a yi, to ya ɗauki shawarar in dama an yi daidai da ku. Sai magana aikin maka da kake ja shugaban ƙasa ya duba mataimaki musulmi, shi musulmi ka san a bada ga sanarwar kana tunanin bai sani ba ne, abin ba bai zo a gaban tebur ɗin shi ba. Ai ba tausayin ne babu shi kwata-kwata, iyaka mulki ne aka zo a yi a mulki al'umma, ba wai don a tausaya musu su sha roman dimokuraɗiyya ba, shi ake yi ba. A'a, ya dai shugaban ƙasa ya danna na dannewa, ya kashe na kashewa. Ina muku fata alkhairi, wani Allah ta shi kula.
To muna godiya Bakar dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mala da fata, barka da safiya da kai da abokin aiki da babban bako na shifar, barka da zuwa.
To, Sunusi Lalon Gusau, barka da shigowa.
Na'am, to kamar kullum dai suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am.
Wato na ji sharhin da babban bako ya yi, kuma ya yi bayanai waɗanda sun gamsar da ni. So da yawa muna fuskantar matsaloli a wannan ƙasa, amma sai a kama buge sa buge tanki. Dalili ne yanzu dai taken wannan jam'iyya shine Muslim Muslim ticket, tsakanin musulmi shugaba da musulmi mataimaki. Amma koyaushe maimakon a samu sassauci ga kuɗin aikin hajji, sai a samu ƙarin kuɗi masu dogon yawa, wanda kuma ka rasa ina kuɗaɗen ke ɓacewa ba tare da an bincika an tausaya ma al'umma ba. Wannan shi yake ba mu tabbacin cewa wannan ƙasa Najeriya zube ɗaya muke kara zube, babu wani hukunci, babu wani adalci tsakanin shugaba da mabiyi. Wannan ko ba ƙaramin ƙalubale ba ne ƙasar ke fuskanta, kamar muka saba faɗi ko yaushe, saboda kowane ɓangare, yau ɓangaren harkar tsaro da ya taɓarɓare, yanzu irin wa'annan yare da aka ce an ɗauka kuma aka zo aka yi wani abu wanda muna ganin cewa kuskure ne, irin yadda muka samu bayanai ingantattun su game da wannan matsala ta faru, amma mun san ba karamar nasara ba ce wurin ceto su, amma wurin ba da wa'annan abubuwan da aka yi yarjejeniya kafin a saki wa'annan ya nuna mana cewa gwamnati ba da gaske take ba ga wannan sha'ani na tsaro, domin irin Najeriya yanzu babu hanyar da ya kamata a yi da ɗan ta'adda illa a yaƙe shi, a kawar da shi a doron ƙasa. Shine gaskiyar magana, kuma shine abin da zai ba mu tabbacin zama lafiya a wannan ƙasa. Amma muddin aka dawo ana lallashin ɗan ta'adda a wannan ƙasa irin Najeriya take ɗimbin al'umma da girman ƙasa da tunani da kima da ilimi daban-daban, a ce wasu tsirararru su ne gwamnati ga baki ɗaya take amfani, take tsayawa tana sauraro, tana lallashin su, wannan kuskure ne, ko ba inda zai kai wannan ƙasa sai ba zai hawa ɗan mai ba. Da fatar gwamnati za ta tashi tsaye, inda can bacci take yi, ta tashi yanzu ta halka, ta gane cewa abin nan ya wuce da suke tunani, domin a shawo kan wannan matsalar, saboda koyaushe za ka ji hare-hare daban-daban wa'anda abin ma idan ka so za ka rasa ta ina za ka fara. Kuma wannan ba tsari ba ne na shugabanci. Duk ƙasar da yake da shugaba za ka samu tsari daban-daban, ana bin dokoki, kuma babu ranar da za a samu dokokin nan su inganta a wannan ƙasa. Dole sai hukunta masu laifi da kuma masu karɓar cin hanci da rashawa da kuma wanda suke siyasantar da rayukan al'umma, ana amfani da su domin biyan bukatunsu. Wannan kuskure ne, kuma ya kamata gwamnati ta yi tsaye, domin nan gaba kaɗan idan wannan abu ya gagar gwamnati, zai kowane ɗan ƙasa dole ya sanar da miƙa wuya ga wannan 'yan ta'addar. Fatan za ku tashi lafiya daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
To, muna godiya Sunusi Lalan Gusau daga Gusau a jihar Zamfara. To, dan uwan ɗayan, barka da shigowa, kuna ta shigowa a jere a jere.
Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To, mutanen Zaria City, barka da shigowa.
To, barkanku da wannan lokaci.
Yawwa, barkanka dai.
Bare kamar yadda ka faɗi, ka san wannan gari in ka faɗa Abdul Fatah, ka san wani gari kai kanka da kace sitin da sai ka ji wani sanyi a ranka.
Shi yasa da na faɗa na ga Fatima ta yi murmushi.
Eh, ai dole ne Fatima ta murmushi, amma da Allah ba sani ba, ka tambayi mu Fatima da Allah can bare nasu ko da dai shikenan dai. Ko da dai shikenan.
Na'am. Amma Honorable yana jinka fa.
Na'am.
Honorable yana jinka, masu arzikin man fetur, masu rijiyar man fetur.
A'a, dan Allah dan Annabi ka bari Abdul Fatah, ina wani rijiyar man fetur, ina wani abin da
Tsohon shugaban kasa Buhari ya ja ƙaddamar da shi ai.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, wannan gaskiya ne. To amma da ya kaddamar da Abdul Fatah, da Allah ka tambaye shi yanzu ana yan wanne. Yawa, da Allah kuma ya haɗa mu har dabaru, da Allah shi ma yanzu ana yan wanne, da Allah ya haɗa mu, da Allah ga can Mandula, da Allah da ana yan wanne, da Allah ya amsa mu magana na in na sauka.
To.
Eh, ƙwarai, kai tsaye suna na Awwal Abbas Afana, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Na'am.
Abdul Fatah, ne magana ɗaya zan yi. A jihar Kaduna mu muna cikin farin ciki, mun shiga ɗimuwa, mun shiga tashin hankali, amma tsakanin shekarar jiya zuwa yau muna cikin farin ciki. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode ma al'ummar mutanen Najeriya yadda suka dinga taimakon mu da addu'o'i da cikin jarabawan da Allah mana na sace yara wurin 300, wanda yara ƙanana daga 'yan shekara 8 zuwa 12, 13, 14, 20 aka ɗibe su yadda ka san awaki Aka kora su, aka tafi da su dazuzzuka ma, aka rarraba su a dazuzzuka. Da jama'a annabi sun taimake mu da addu'a, yaran nan Allah ya dawo da su a cikin aminci. Muna gode ma mutanen Najeriya, muna gode ma mutanen jihar Kaduna, kuma ba mu godiya gwamnatin Najeriya, ba ma godiya, ba ma godiya, ba ma godiya.
To me yasa?
Muna godiya ne yawwa Abdul Fatah, saboda cewa Abdul Fatah rashin kwarewa, rashin sanin darajar ɗan adam, rashin jami'an tsaro, rashin gwamnati wanda ta san darajar ɗan adam shi yasa Abdul Fatah aka zo aka daka ma yaran nan wawa. Abdul Fatah, idan da gwamnati tsayayyiya mai tsoron Allah wanda za ta kare rantsu wanda ta yanka je gaban Allah ce za ta tsare rayukanku, za ta tsare jinaninku, za ta tsare dukiyanku, za ta tsare komi. Abdul Fatah, ina alƙawarin da ta yi mana? Wannan shi nuna cewa raunin wannan gwamnatin. Wancan gwamnati ta sauka haka ake ta Allah wadai, wannan gwamnatin gashi an bibiya sace sace yaran da duk inda kake kawai kaza sai yake abin da take so, akuya ce abin da take so, ba a daka mata wawa ba. Amma yau ake daka ma 'ya'yan talakawa wawa saboda ba a daka ma 'ya'yan su wawa a tafi da su daji. Saboda haka na gaya maka wani gwamnatin ba ce ƙoƙarin komai ko ba mu yaba mata. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode wa mutanen Najeriya. Ina ƙara maimaitawa, sun taimake mu da addu'o'i. Yau ga yaran nan sun dawo cikin aminci. Ko ina kira gwamnati, wallahi za su ansa tambaya a gaban Allah, za su ansa tambaya a gaban Allah. Abdul Fattah, su suka yi rantsuwa za su kare darajar mu, za su kare jinanan mu, za su kare mutuncin mu. Abdul Fattah, ko ɗaya ba shi duk abin da gwamnatin nan ta faɗa, Abdul Fattah, yaudara ce, ba abin da suka shi ko ɗaya. Kuma sani za mu haɗu da su a gaban Allah. Ko mulki takaitaccen lokaci ne kaɗan suke da shi, wanda ma suka yi a baya sun yi sun gama, ba su kulla komi ba, shi ma gashi zai gama bai kulla komi ba. Muna Allah wadai da wannan mulki, saboda yau Abdul Fattah abun kunya, yau ka zo ka ga Zariyar da aka bar mu Abdul Fattah, jama'a suna kafa layo, ana raba mana indomi, ana raba mana shinkafa tiya uku uku. Ƙarshe Abdul Fattah shine gwamnati mafi raini, shine mafi tozarci da aka ɗana jarabawa, muna layi ana raba mana abinci. Akwai wulakancin da ya wuce wannan? Akwai tozarcin da ya wuce wannan? Abdul Fattah, da ƙarshe kuma yau ina ranar musulun musulun, yau gayi nan a ce kuɗin aikin haji na ne tafi miliyan 8, lokaci ɗaya yanzu an ƙara mana naira miliyan 2. To yanda in gwamnati ta cire tallafin ta, mu ma za mu addu'a Allah ya cire tallafin shi a gwamnatin. Yanda gwamnati ta cire tallafin ta aikin haji, mu ma za mu addu'a Allah ya cire tallafin shi ma a gwamnatin. Dan duk wanda bai yadda ka je ka ziyarci ɗakin Allah, ka je ka ziyarci manzon Allah ba, kuɗin mu ne, ba alfarma za a yi mana ba. 'Yan Najeriya, kuɗin mu ne, ba alfarma za a yi mana ba. A fito da kuɗi a samu na tallafi, mu je mu ziyarci manzon Allah, mu je mu ziyarci ɗakin Ka'aba. In ba haka mu in suka ba samu tallafi ma za mu roki Allah ya cire tallafin shi a wannan gwamnatin. Da fata Allah ya misa ku tashi lafiya. Awal Abasa fada daga birnin.
To muna godiya Awal Abbas a faɗaɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Adamu Muhammad daga nan jihar Bauchi.
To barka da shigowa Malam Adamu Muhammad, muna jajanta muku dangane da ibtila'in da ya faru a jihar taku ta Bauchi.
Ina muku fata alkhairi, ina babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Madalla, bayanai sun gabata.
Na'am.
Amma ni abin da nake so in kara shine duk wanda ya kamata su yi magana akan matsalolin da muke cikin mu 'yan Najeriya sun yi. Yawa, to amma bayanan da suna da yawa ne, sai dai kowa yakan gutsuro ne kila irin ta inda yake masa ƙaiƙayi a cikin zuciyarsa.
Ƙwarai da gaske.
Irin waɗannan manyan baki da ake gayyato su, muna jin daɗin irin maganganun da suke faɗa, ba kuma so muke yi mu riƙa faɗan maganganun da za su ga kamar muna cin mutuncin su ba, amma akwai abubuwa ƙwaya biyu. Ko dai suna zuwa su riƙa yaudarar sauran ƙasashen duniya da ba su san yaya talakawan Najeriya suke ba, ko kuma su ɗin ba su san yaya mu talakawan Najeriya muke ba, kansu kawai suka sani. Saboda su ina ga suna rayuwa ne a cikin birane kawai zuwa Abuja, ba su san yaya ƙauye ƙauye rayuwa yake a ƙauye ba, sai dai in an saci mutane ko sabuwa sun faru sai su riƙa zuwa gidan rediyo kowa yana faɗin albarkacin bakinsa ba tare da sun san ainihin yaya 'yan ƙauyen suke rayuwa ba. Amma idan za ka yi la'akari da ainihin abubuwan da suke faruwa a ƙauye, wallahi wani guri ma idan ka je kai ka ce ma babu gwamnati ma a ƙasar ma gaba ɗaya, saboda za ka ga babu wani abu wanda suke amfana daga gwamnati, babu shi, ba komai da suke amfana daga gwamnati. To kuma hakan ya sa mu da muke cikin wayannan irin mutane mukan ga akwai waɗanda wallahi har sukan gwammace ma su mutu da su ci gaba da rayuwa. To idan kuma ni a tunanina mutum zai gare ya mutu da ya ci gaba da rayuwa, to kaga ba fa bandit ba, sama da bandit ma idan akwai shi, wallahi tallahi zaka iya tsintar wannan a cikin irin waɗancan mutane.
Dan in dai za a bashi dan wani abin da bai taka kara karya ba, zai je ya aikata saboda ya rayu ko kuma saboda ya fita daga cikin wani kunci. To shine mu muke kira wa irin waɗannan mutane, ko dai su riƙa wakilta waɗansu suna shiga cikin ƙauyen ƙayau ɗin nan irin namu suna duba me ke faruwa, ko kuma su ci gaba da rayuwa a Abuja. Duk lokacin da ka ji kuma mutum ya ce wai idan sama da ƙasa za ta haɗu, aka ce bai da komai a tsakiya, to wallahi akwai waɗanda suke shirye da idan sama da ƙasa za ta haɗu, ta haɗu gaba ɗaya, kowa a taka bakin farantin kowa ya rasa. To amma muna fata Allah kar ya kai mu irin wannan lokaci.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Haji Abdul Fatah, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To a gurguje, ka shigo latti domin mun ma kammala shirin.
Barka da zuwa wannan gida mai albarka. Allah ka sa mishi alheri, na biya shehu, na biya shehu a cikin lokaci.
Na'am, a gurguje, lokaci ya ƙure, ka shigo a makare.
Daga jihar Katsina. Wata kan ni dai shawarar da nake ba musamman ita gwamnatin tarayya, ya kamata a ce ta bullo da hanyoyi inda talakawa za su samu sauƙi. Kaga duk lokacin da aka ce shugaban ƙasa ya janye wannan tallafin man fetur, ake cewa an ba jihohi wasu biliyoyin kuɗi aka raba mutane sauƙi. Za a ga cewa ba wani sauƙi da aka samu, wannan abin kuma bai gamsar da al'umma ba, bai kai inda zai kai ba baki ɗaya. Ya kamata a ce shugaban ƙasa ya ji koken al'umma, a samu hanyoyi irin project project da za a kamo wayanda talakawa samu sassaucin irin matsalan rayuwar da suke a yanzu. Matuƙar in za ka ci gaba tafiya cikin yawan tafiyar da ake a yanzu, talakawa ko gaskiya a tsakanin Allah za su duka ɗan cewar har ma iya zanga-zanga ma da cewar kowa da kowa duk duniya za a iya ganin cewar da mutum dai ba zai iya ma cikin dai ba abinci daga baki ɗaya. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya daga Habu Oga mai sarki daga jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ga faɗaɗa ya sake dawo, amma saboda lokaci za mu ba wa bakonmu dama domin yi mana tsokaci dangane da kiraye-kiraye naku, domin duka-duka wato minti 3 ne ya rage mana. Honorable, dama gare ka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. Wato mutane sun yi maganganu, kuma shine daɗin wannan gidan talabijin naku, ana ba kowa ya faɗi abinsa ba ra'ayinsa ba tare da cin mutuncin kowa ba. Don na ga kukan yi kwaba idan mutum ya fara zai wuce zarce ya ci mutuncin wani. Wannan shine kwarewa a haƙƙin jarida. Da farko ban ji daɗin wanda ya ce yana zai roki Allah ya cire subsidy a gwamnati ba. Har da shi kenan, idan gwamnati ta lalace har da kai. To kada kai fata a kanka, kuna tafiya a cikin mota ka ce direban nan Allah sa bacci ya ɗauke shi, Allah sa bacci ya ɗauke shi. To ai kaga kayi wa kanka mummunan fata. Dukkan shugaba addu'a ake masa, Allah ya shirye shi in mai shiryuwa ne, in ba haka ba ka ce Allah ya canza mana da wanda ya fi alheri. Amma in kana ta abin nan kushe da zagi ba zai taimaki ƙasar nan ba. Abin da wani yake faɗi cewa cire subsidy, ai yanzu ai an dawo da ita, in ba haka ba da man fetur ɗin ma ba za ka iya saya ba. Kuma ko da waye, ko da Atiku ne ya hau ko Peter Obi, duk waɗanda suka nema ko Kwankwaso, abin nan da Tinubu ya yi shi zai yi, shi za su duk sun faɗa ma a kamfen ɗinsu, suna hawa suka ce za su cire subsidy saboda gangin wasu ne suke cutar mutane. To amma abin da shugaban ƙasa da yake da ya sa kwamiti ya yi wasu abubuwa kafin ya zo ya Ya cire.
cire.
Ba yadda za ka yi ka cire riga baka nemi wanda za ka sa ba. To ko wanki za ka yi, za ka nemi wanda za ka sa don ka wanke waɗancan. Yawa, kada ka ce bari ka cire su dukka wanke gaba ɗaya don suna da datti. A haka bar wani wanda za ka sa don ba za ka zauna tsirara ba. To don haka mutane su yi wa Allah, su dinga fata na gari wa ƙasan mu. Ƙasan nan ba mu da wata ƙasa da ta wuce nan, kuma haka Allah ya yi mu. Kuma duk wanda ka ba ko ba ka son shi, in Allah ya rubuta zai yi shugaban ƙasan nan sai ya yi. Baka sani ba ko kai mai faɗin kai ne Allah zai jarabce ka. Don akwai malamin da ya dinga ce idan mutum yana minista ba zai ga rahaman Allah ba, matansa ta yi kaza, Allah ya zo jarabce shi ya zo ya zama minista. To don haka in za ka yi magana ka dinga dubawa, baka san gobe menene zai faru ba. Allah sai ya jarabce ka da shugabancin. Allah ya taimake mu.
Amin summa amin. To ina ganin a gurguje Fatima, saboda lokaci.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin muka zo ƙarshen shirin namu, sai mun ƙara saduwa da ku a wannan mako. Ma'assalam.
To wani haka yake, masu kallon mu duka duka a nan za mu tattare namu ina mu yi gaba, tare da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, Sunana Abdulfatah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu da muka gayyato a wannan rana, wato Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masanin tattalin arziki ne mai sharhi da fashin baki akan al'amuran na yau da kullum, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe. Da haka muke muku fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya, a sha ruwa lafiya. Allah Subhanahu wataala ya taimake mu, ya karɓa mana ibadunmu, ya yafe mana kurakuranmu da zunubanmu, ya karɓa mana ibadunmu ta da fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.